Bismillahirrahmanirrahim. Raunin duniya babi na 21. Abu ne da bai taɓa faruwa da ita ba ko da wasa. Ta waiga gabas da yamma, kudu da arewa, ba kowa a layin, babu gici ko wulƙawar kowa. Ko cutar da ita za a yi, za a yi ne a hankali kwance. Abin da ya sake kaɗa mata hankali kenan ta soma yunƙurin barin layin. Taku uku ta yi ya shawo kwana, hannunsa riƙe da jakar tata da yanzu yanzu aka ƙwace. Birki ta ja ta tsaya, gudun zuciyarta yana sake ƙaruwa kamar zuciyarta za ta fito. Ta ƙura masa idanu tana kallonsa kamar yadda shi ma ita yake kallo. Duk taku ɗaya da zai yi yana sake ganin kamanni na jini da kuma yanayinta da Sabrin ɗin. Yana mamakin yadda ta iya ɓoye komai nata, yadda ta iya ɓadda kama, ta iya nutsewa da narkewa cikin sararin duniya ba tare da ka iya gano daga ina ta fito ba, ina kuma take komawa. Kar ki ji tsoro, ni ba cutar da ke zan yi ba, jakarki na karɓo miki. Na zo wucewa na ga abin da ya faru, karɓi jakarki. Bayan ta ja kaɗan, ba ta jin aminta da shi samsam a zuciyarta. Wani irin raino da horo Sabrin ta yi wa kowannensa na rashin yarda da baƙuwar fuska muddin sunanka namiji. Da gaske nake miki, ba cutar da ke zan yi ba, idan kuma baki yarda ba ga jakarki a nan. Ya faɗa yana ajiye ta a tsakaninsu. Sannan ya juya ya fara taka yana barin wajen, fuskarsa shimfiɗe da murmushi. Ƙasan zuciyarsa kuma fes cike da murnar samun cikakkiyar nasara da kuma tabbacin ɗaukan fansa mafi ciwo a gare ta. Sai ta tabbatar ya ba da tazarar da koda ya juyo zuwa gare ta zai yi wahala ya cin mata, sannan ta taka ta isa ga jakar. Ta tsuguna ta ɗauka ba tare da ta damu da datti da ƙurar da ta ɗebo daga ƙasa ba. Ta rataya tana kallon sa. Tafiyar shi yake bai ko waiwayo ba. Ta kalli jakar ta kuma kalle shi, sai ta buɗe bakinta a hankali tana furta nagode. Cak ya tsaya tamkar dama yana da kwan martaninta, sai waiwayo yana sake faɗaɗa fara'ar fuskarsa. Ni ma na gode, sunana? Dakatawa yayi kaɗan saboda tuna wani abu da yayi. Tana da wayo, tana da haɗari, da alama kuma akwai abin da ta taka. Kalaman suka dawo masa kai fes. Sunana Bassam, kefa? Ya furta yana murmushi tare da samun gamsuwar lallai sunan zai fi saurin isar da saƙo a maimakon ainihin sunansa na Nasir. Ba shi da buri, baya kuma fatan ta fahimci komai har sai zuwa sanda komai ɗin ya kammala, har sai zuwa sanda shi da kansa zai mata bayanin komai. A lokacin da yake buri da kwaɗayin jin shashshekar kukanta a yanayin ƙunci, baƙin ciki da kuma tarin damuwa da yake fatan ta hallaka ta. Ko da bata hallaka ta ba, yana fatan ta yi mata mummunan illar da ko da gaba ba za ta ƙara gigi ko kasadan gangancin shiga shingen mutane irinsa ba. Ke fa 'yan mata? Ya tambaye ta cikin lanƙwasa murya da tausasa harshe da sanya wani amo mai sanyi da nutsuwa. Lokaci ɗaya ta ɗan ji ta samu nutsuwa, sai ta sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya sannan ta bashi amsa. Huda. Ta furta a nutse tana jin wani iri da kiranta da sunan 'yan mata da yayi. Karo na farko cikin rayuwarta da wani ya taɓa kiranta da wannan sunan. Murmushi ya sakar mata yana gyaɗa kanshi gami da lumshe ido ya kuma buɗe su lokaci guda. Nice name, duk wanda ya baki wannan sunan ya iya zaɓen suna. Maganar ta sa ta sanya fitar murmushin dole a saman fuskarta. Ta ɗan murmusa kaɗan. Kai ta jinjina a nutse tana ɗan sadda kanta ƙasa kaɗan. Antina ce, ta samu kanta da bashi amsa. Antinkin nan tana ja da yawa, ta iya zaɓen sunaye. Ya faɗa da ma'ana biyu. A zahirance kuma da harshen da ba kowanne zai fahimci ɓoyayyen sirrin da ke ƙasan zuciyarsa ba. Dagowa ta yi a karo na biyu ta sake kallonsa, sai ta ji wani daɗi zuciyarta tana saki kaɗan. Duk wanda zai so Sabrin a wajensu ba su da kamar shi, kamar yadda suke nisantar wanda zai kawo suka a kanta ko wane ne. Na ɗan raka ki kaɗan ko? Ki fita daga layin nan don har yanzu ban gamsu da sahihancinsa ba. Ya faɗi yana duban gefe da gefensa. Taya shi duban ita ma ta yi, gabanta yana ɗan faɗuwa. Ta yaya za ta iya jerawa da shi wai? Amma ko kafin ta ce komai ya fara takawa zuwa inda take tsaye yana jifanta da murmushi. Ta ɗan ja baya kaɗan dole ta fara takawa ya rufa mata baya. Kada ki damu, ba wai za mu jera ba ne, ba wanda zai san tare muke. Kawai dai zan yi gadin ki har ki aminta. Kalmar aminci daga bakinsa ta sanya ta ji ta sake, sai ta ci gaba da tafiya. Shi kuma yana biye da ita da 'yar nisan tazara a tsakaninsu. Duk wani taku nata guda ɗaya yana lasafta yadda komai zai wakana. A yanzu bayan wutar ɗaukan fansa da ke ransa, wata wutar daban ta soma rura kanta da kanta a zuciyarsa. Baya jin ko da ba komai tsakaninsa da Sabrin zai iya ƙyale wannan ɗanyar 'yar shilar ta wuce shi. Duk da bata ƙarasa 'yar uwarta ba a komai, amma za ta sama masa nutsuwa, ya yi yaƙinin hakan ko yaya take, kamar yadda ya daɗe yana tsara zai samu daga yayar tata. Bai tsaya ba har sai da ƙafafunta suka isa babban ƙofar gidan nasu, sai ya samu waje nesa kaɗan saboda gudun ɓacin rana da ɓacin aiki. Ya tsaya kawai yana jifanta da wani mayataccen kallo kamar mayunwacin zaki. Har ta sanya ƙafafunta sai ta dakata ta waiwayo. Suka haɗa ido, abin da ya bashi daman jifanta da shu'umin murmushi. Ita ma murmushin ne ya suɓuce daga bakinta tana jin cewa ya kyautata mata, abin da ba kasafai suke samunsa daga wajen al'ummar da suke kewaye da su ba. Da haka wannan ɗin ya ƙawatar da ita. Bakinta ta buɗe ta furta kalmar nagode. Duk da ta san ba lallai ya iya jinta ba, amma zai karanci bakinta. Ya kuma karanta ɗin, sai ya ɗaga mata kai, don haka ta juya tana shigewa gida. Haka kawai murmushi ke fita a fuskarta tana tuna yadda komai ya kasance.
Ke da wa kike murmushi ke ɗaya? Sabrin da ke tsaye gaban firij ɗinsu tana duba adadin pure water da lemun da ya rage musu a ciki ta faɗa, hannunta dafe da murfin firij ɗin. Cikin sauri ta gyara yanayin fuskar ta tana ƙoƙarin adana takalmanta da ta shigo da su. Ba kowa Adda. Idanunta ta zube mata sosai tana son karanto wani abu amma bata samu nasarar gano komai ba. Sai dai duk da hakan haka kawai take jin bata nutsu da irin amsar Huda ɗin ba. Emotions ke sauya yanayin fuskar mutum, walau na farin ciki ko baƙin ciki. Dole idan ya nuna saman fuska to akwai wani labarin a ƙasan zuciya. Sakin firij ɗin ta yi bayan ta rufe shi tana takowa tsakiyar ɗakin. Wace irin tafiya kuka yi ne yau ke da su Nadira? Kin san dai bana son kuna raba tafiya ko? Ta faɗi tana zama idanunta still akan fuskar Huda. Fuska ta ɓata ba kamar ɗazu ba tana duban Sabrin. Wallahi dama na ce za mu haɗu da su. Akwai kawai Adda, ina fitowa na samu wai sun wuce gida. Yau ban san me yasa aka rarraba mana lokacin tashi ba. Ta ƙarasa maganar fuskar ta a ɓace da gaske. Idanunta ta ɗan ɗauke daga kan tana sauke numfashi. Bana son irin wannan tafiyar, ko mun raba lokaci su dinga jiran ki. Cikin ranta tana jin abin kwata-kwata bai yi mata ba. Ƙaramar dariya ya sakarwa kansa bayan ya shige gida. Fara takawa yayi a hankali yana barin layin. Tabbas shi ma zai buga nasa wasan yadda ya dace. Zai yi wasa da rayuwarta da kuma hankalinta yadda ya kamata. Zai gigita mata rayuwa ya dagula lissafinta. Zai gundule dukkan wani farin ciki kamar yadda ta gurgunta shi ta kuma dagula rayuwa da natsuwarsa. Yana ji a ransa abin zai bashi nishaɗi, zai kuma ƙarasa goge baƙin ciki, ƙunci da takaicin da ta ƙunsa masa. Cikin nutsuwar nan tasa yake sakowa daga matattakalar jirgi riƙe da kyakkyawan briefcase guda biyu. Tasa da ta Alhaji Hamza Kibiya. Biye yake da dattijon yana aje masa tasa kafar a duk muhallin da ya cire. Kamilallen dattijon da adadin furfurar da ke baibaye a fuskarsa da kuma gashin kansa suka sake tabbatar da dacewar sunan da shi. Muhammad Fuad Jadda, mamallakin kamfanin Jadda Diamond Coast Resources wanda ke biye da shi a baya, sanye cikin ɗinkin kaftan da ya yi matuƙar ƙara masa kwarjini da wani irin haiba mai cika idanun mai kallonsa. Idan ka kalle sa shi da Alhaji Hamza Kibiya ɗin, za ka yi tsammanin shi ne ainihin mahaifi gare shi, saboda yadda tsawonsu yake kusan ɗaya da kuma murjewar jikin. Bayansa kuma Sadiq ne janye da luggage ɗinsu, shi kam t-shirt ne jikinsa da trouser, ya lulluɓe ƙafafunsa da lafiyayyen boot ba kamar Fuad ba da ke sanye da wani lafiyayyen half cover ɗan ƙasar Italy da aka samar da shi da ɗinkin hannu. Tare suka jero kafaɗa da kafaɗa shi da Alhaji Hamza ɗin zuwa muhallin da Faruk ya fi tsayawa a duk sanda ya zo ɗaukan su daga tafiya irin wannan. Ko a yanzu da suke nufar mota don isa gida ma duk hirar akan kasuwanci ce. Abin yana ba Alhaji Hamza mamaki. Duk ƙwarewarsa da ƙaunarsa da kasuwanci Fuad ɗin ya shallake shi. Kowace rana, kowace safiya, kowane dare da wuni plan ɗin rayuwarsa da komai nasa yana kan kasuwanci. Me za a bunƙasa, me za a ƙirƙira, me kuma za a gyara. Yana jingine da mota yana kallon su, idanunsa fes a kansu. Yana masa daɗi, yana kuma sanyawa ya manta cewa Fuad ba ɗan uwansa ba ne na jini a duk sanda ya gan shi kamar haka da Alhaji Hamza. Yana alfahari yana kuma ƙara ninka alfaharinsa akan Muhammad Fuad ɗin. Shi kansa ya sallama. Daga Abban har Fuad ɗin hankalinsu baya wajen. Yana duba wani ƙaramin takardu da suke ɗauke da bayani da taswirar burinsa na gaba, wato ginin katafaren kamfanin samar da kayan ado na sarƙoƙin mata. Tun daga fitowarsu gaba ɗaya security guards ɗinsa da ya bari a gida kowanne ya koma kan aikinsa. Murmushi ya subuce wa Faruk, ya dawo kenan kuma yanzu za a fara. Baya so Abba ne ya tilasta shi ɗaukan guardsmen duba da yanayin ƙarancin tsaron da ake fama da shi. Uwa uba ma zai yi wahala a nasibin rayuwa da ya samu da irin mu'amalarsa a ce ya zauna haka gayansa yana yawo babu masu tsaron lafiyan shi. Wani lokacin idan ya so yana kubce musu ne ya yi fitarsa shi kaɗai a mota ya sha iska. Ba kasafai ya fiye son fita ƙasashen waje ba sai idan harka haka ta taso ta kai kayan da sun yawan ya yi wakilci. Amma yanzu ya koyi fita ɗin lokaci bayan lokaci haka siddan ma don ya samu ya sarara ya yi rayuwarsa shi kaɗai. Kullum ya hangi Fuad daga nesa ba abin da yake tunawa sai wannan matashin ɗan bautar ƙasar mara tsoro kuma mara shakka, cikakken jarumin da ya shiga yankin da ba nasa ba ya yi abin da ko da haifaffen yankin ne ya aikata ba zai sha ba, ya kuɓuta da tarin nasara. Faruk ya ɗan sake murmusa yana tuna yadda ya ci wahala bayan uban gudun da suka yi, ya tuna yadda Fuad ɗin ya yi jinyarsa tamkar ba da shi aka yi gudun ba. Ba abin da nake ji man, ni da kai ba ɗaya ba ne, sau nawa ana gaya maka ka dinga gym saboda yiwuwar samuwar irin waɗannan lokutan na ƙwatar kai, sai ku yi ta zama kamar mata, ba ku da bambanci da su. Ya tambayi Faruk ɗin a wancan lokacin yana ɗage masa dukkan girarsa bayan ya bashi maganin ciwon jiki. Yanzu wannan painkiller ɗin da kake fama da shi, da warm water da fenugreek kake sha da ya fi maka amfani. Harara ya balla ma Fuad ɗin yana duban sa. Ba za ka ƙarasa kashe ni ba da waɗannan home remedies ɗin naka. Sai ya juya ma Fuad ɗin baya yana sauke numfashin wahala, ya bar Fuad ɗin da sakin siririn murmushi.
Idan home remedies bai kashe ka ba, son jiki da rashin exercise a ci a kwanta duka ya kashe ka. Na ga wanda zai aure ka da ƙaton tumbi. Ya ƙarasa magana yana jefa kwalin lemu a dustbin. Duk da Faruk na cikin yanayi a sannan sai da ya murmusa. Fuad mahaɗin rayuwarsa ne kuma mahaɗin zuciyarsa ne. Kamar yadda ya tabbatar a wajen Fuad ɗin ma haka yake. Kafaɗarsa ya ji an ɗan daka, murmushi me kake kai kuma? Sassanyen muryar nan tasa ta sake cakuɗewa da wani deepness ta shiga kunnen Faruk. Ina nan ina kallon gujejjen ɗan bautar ƙasar nan da bai kammala sabis ɗinsa ba sai a garin Kano. Murmushin nan da shi ɗaya ke iya fidda masa shi daga kan fuska ya saki kaɗan yana sake kaiwa kafaɗarsa duka. Ina hasaso yadda za su cinye naman kaɗanye duk sanda suka fahimci daga ma'adanan ƙasarsu ne aka samar da attajirin na mamallakin Jadda Diamond Co Company. Murmushin ya sake sanya shi saki, sai ya saka tafin hannunsa saman wuyansa yana ɗan karyar da wuya. Naman Muhammad Jikan Jadda ya fi ƙarfin cin su Umaru. Ya ba shi amsa da ainihin sunansa, abin da ya sanya Faruk ɗan sakin dariya sosai. Kafaɗar Fuad ɗin ya ɗan bubbuga. Na sani, na fi kowa sanin wannan ɗan uwan nawa wani iri ne tun daga ranar da muka yi temple run ɗin nan na sake yarda da haka. A nan za ku gama hirar ne? Idan ku ba ku gaji ba ku tallafa ku kai ni na ga Aminatu na. Muryar Abba ta sauka kunnuwansu. Fuad ne ya waiwaya don Faruk yana fuskantar Abba ne. Dan murmusawa kaɗan Fuad yayi ya matsa yana yunƙurin buɗe Abban ƙofa, amma Faruk ya riga shi. Dukkan ku kai da Abban yau ƙarƙashin hidimata kuke, baƙinmu ne ku daga South Korea. Sani sarkin noma, godiya muke, shi ma Abban ya faɗa cikin barkwanci. Da shi da Faruk ɗin baya suka shiga bayan ya ba wa shugaban security ɗinsa umarnin su bi su a baya. Kusan duka a hanya ma dai tattaunawar ta kasuwanci ce. Faruk ɗin yana ba Abban labarin yadda abubuwa suka kasance. Amma tabbas sai ka sake sanya idanu akan Mika'il. Ina suspecting wani abu tattare da shi, duk da ba na ce gashi ba, amma na san kai ɗin zaka fi ni fahimtar komai. Faruk ɗin ya furta. Idonsa Fuad ya ɗauke daga kan wayar hannunsa wanda saƙon Mika'il ne ya shigo. Mutum na farko da ya fara masa saƙon barka da dawowa kafin kowa. Bai ce wa Faruk komai ba, amma kuma maganar tasa ta samu gurbi a zuciyarsa ta zauna. Sai gyaɗa kansa a hankali yana sake mai da dubansa ga wayar. Anni, an gama komai. Ta furta sanda take saukowa daga saman tsararren dining area ɗin da ya ɗauki kyakkyawan family dining table na wani mulmulallen tangaran, kai ka ce an samar da shi ne daga burbushin diamond ko gold da kamfanin Jadda ke wankewa su fidda shi. Fara ce tas mai matsakaicin tsawo, sai dai bata da ƙiba ko ƙanƙani. Yanayin sumar gaban kanta kawai zai faɗa maka akwai suma mai yawa a saman kanta wadda bata da duhu, ta ɗan yi brown kaɗan ba mai yawa ba. Yanayin yadda ta datsa ɗaurin ɗan kwalinta daga tsakiyar kanta shi zai baka daman kan ganin hakan sosai. Straight gown ce a jikinta ta atamfa mai igiyoyi hagu da dama wadda ta ɗaure ta daga gefen ƙugunta guda ɗaya. Masha Allah, sannunku da ƙoƙari, sun wuce ne? Anina ta ɗaga kanta daga tab ɗin hannunta da take duba wasu addu'o'i ta faɗa. Fuska ta ɗan yamutsa kaɗan tana zama kujerar gefen Annin gami da ajiye ƙaramin towel ɗin hannunta. Kowa ya wuce, yanzu Abba da Hamma kawai muke jira. Wato shi Musaddiq shine marainin wayanki da baki ta tasa ko? Ani ta faɗa tana mai da idanunta ga addu'o'inta. Bar wannan Anni, wa yake ta tasa? Ba abin da ya iya sai takurawa mutum ba dalili. Amma takurawarsa mai dalili ne idan baka yi abin da ya ce ba ko baka kiyaye dokarsa ba. Amma ya Sadiq, ko wayar nan yanzu ya shigo yana iya dannawa sai ya yi challenging ɗina. Ta ƙarasa maganar tana zamewa take shingiɗa saman kujerar tana mai da hannunta kan shafinta na X. Ita da Annin kowa ci gaba yayi da uzurin gabansa, wannan ya bawa falon daman ɗaukan shiru na wani lokaci. Anni, kin san tsadar kayan nan? Ta faɗa tana kallon ƙawataccen lace ɗin jikin Annin da ke wani yauƙi da santsi duk kuwa da cotton ne. Peach color da ratsin green. Sai kin faɗa 'yar kasuwa, ta amsa mata ba tare da ta dube ta ba. Anni, Allah Hamma yana shagwaɓa ki, ki zauna da kaya mai tsada haka a gida duk dogayen rigunan ki, amma dai to hala Abba aka yi wa kwalliya. Ta faɗa ƙasa ƙasa tana ƙunshe bakinta da hannu. Kaɗan ta dube ta ta harare ta. Akwai kayan da suka yi tsada da zan kasa yi wa Abban kwalliya da su? Kai ta girgiza tana ƙoƙarin mai da kanta ga wayarta tana ƙoƙarin ɓoye dariyarta. Babu Anni, Anni ta Abban mu. Amna, ƙoƙarin maida ni kakarki kike ko? A'a Anni wallahi, ta faɗa da sauri tana duban Anni, tana son shanye dariyarta. Ki ci gaba, ina jin zan ɗauki shawarar Faruku ne. Za ki koma Nanne ne ki yi zaman ki a can. Kyawa fuska ta yi da kyau tana aje wayar ta gefe kamar za ta saki kuka. Dama haka ya Faruk ɗin ya ce, duk haƙurin zama cikin mazan da nake ban da sista. Oho, ko ma meye gwara ki koma can, tunda kin ga can ɗin ma akwai mata 'yan uwanki sai kin fi jin daɗi. Sosai ta sake kwaɓe fuska tana duban Ani. Da gaske Ani za ki iya bayar da ni? Ba mace bace ke? Wata ran ba aure za ki yi ba? Ta tambaye ta, ai kuwa sai ta soma kuka. Tana juyawa Anni baya. Ai dama na sani, gidan nan babu wanda yake so na sai Hamma da Abba. Shi dama ya faru kamar ya bayar da ni kyauta yake ji, ni ba zan yi aure ba, da ke zan yi ta zamana. Yadda ta yi magana za ta yi.
Yi ta zaman da ita sai ya bawa Anni dariya amma ta dake. "Sai ki yi kuma," ta ce tana ci gaba da scrolling sama tana duba addu'o'i. "Kin ga, ki daina biyewa ta Bibi Faruk, in dai ina nan ba wanda zai matsa miki." Muryar Musaddiq ta biyo bayan sallamar shi. Tuni ta miƙe ta zauna sosai tana ƙoƙarin goge hawaye. "Kai ma kana biye musu ya Musaddiq wani lokacin, amma dai ka fi su," ta faɗa tana daidaita zamanta saman kujerar. Ƙaramar dariya ta ƙwace wa Anni tana ƙoƙarin ajiye tab ɗinta a gefe. Ai dama ba kasafai ake wa Amna abin arziki ba, wanda ke mata abin arziki kai tsaye a gidan nan Muhammadu ne. "Har kun dawo?" Ta tambaye shi tana duban Musaddiq da ke dariya. "Eh Anni, su Abban ba su iso ba?" "Sun sauka amma ba su ƙaraso gidan ba, amma na tabbata suna dab da isowa." Ta amsa ta masa tana miƙa hannu ta karɓi purse ɗin nata da yake miƙa mata. Tana yunƙurin buɗewa su kuma suna magana tsakaninsu shi da Amna. Ta zuge jakar cikin rashin tabbas da yaƙini. Ta buɗe ne kawai don ta ga me ya yi saura a ciki, me ta samu. Amma ga mamakinta sai ta samu komai a muhallinsa ba tare da an canza komai waje ba bare a cire wani abu. Sai wayarta da ta nuna low battery da alama ba a bi ta kanta ba ma bare a saka ta a caji. "Ikon Allah," ta faɗa abin da ya ja hankalin Amna da Musaddiq. "Ba abin da aka rasa a ciki Musaddiq, ba abin da ta taɓa ko ta ɗauka," ta faɗa da mamaki. "Ni ma da na buɗe na yi mamaki, amma na ce bari na kawo miki ki duba komai, ban san ko akwai wani abin daban ba. Ai ko yadda na zuba kuɗin a jere ba a canza tsarin su ba ma," ta faɗa tana sake fiddo su. "Amma dai ka yi wa yarinyar godiya ka karɓa min lambar wayarta ko? Ko mamarta na sake yi wa godiya?" "She's not natural fa Anni," ya faɗa a taƙaice. "Kamar yaya?" Ta tambaya cikin rashin fahimta. "To ni dai Anni ko ƙyallinta ban gani ba, a bakin wani waje wani ya tare ni ya bani, bai ce min komai ba ya juya, ni ma haka na juya da kan mota ta na dawo gida." Ikon Allah, gashi bata bari ko sau ɗaya na mata godiya alkhairin da ta yi min ba. Na kasa manta damuwa da kulawa da ta nuna min. Anin ta faɗa tana juya abin a ranta. Bai samu ce mata komai ba saboda ƙarar buɗe gate da shigowar motocin da suke da tabbacin baƙin su ne. "Alhamdulillah," Ani ta faɗa tana murmushin gami da ajiye wayar da jakar gefe. Dukansu da sallama a bakunan suka shigo, suka amsa musu suna miƙewa tsaye tare da dakon ƙarasowarsu cikin falon. Sai dai Amna ta kasa jurewa, da sauri ta taka zuwa bakin ƙofa ta riƙe Abban nata da kyau tana dariya. Idanunta saman fuskar Fuad. "Abba sannu da zuwa, Hamma, Hamma sannu da zuwa," ta furta matsanancin murmushi yana suɓuce mata. "Sani yar Abba ƙanwar Hamma," Hamman ne aka matso a tarba aka fake da Abba. Abban ya faɗa yana lakuce mata kumatu. "Amni barkanmu," ya amsa mata cikin kulawa. Sakin Abba ta yi ta matsa dab da Fuad ɗin. Tana amsan briefcase ɗinsa. Su Amna an iya munafurci. Muryar Sadiq ta shiga kunnenta. Sadiq ɗin da ke tsaye ta bayan su Abban. Gota su ta yi kaɗan tana leƙensa sai ta ɓata fuska. "Duk abinka ba zan yi welcoming ɗinka ba. Abba, me yasa ba ku samu wata bola a Koriya kun yarda shi kun gudo ba?" Ta ƙarasa tambayar tana kallon Abba a shagwaɓe. Ba wanda maganar bata ba dariya ba. "Idan muka yarda shi ke zaki fara ƙorafin mu je mu ɗauko miki shi ai. Allah ba zan nemi wannan ba." "Mai ƙarya," Sadiq ya datsi numfashinta yana faɗi idanunsa a waje. "Ɗan aljanna," ta faɗi tana juya idanunta abin da zai sake tabbatar maka da sauran ƙuruciya a tare da ita. Haka nan kuma tana fama da sakarcin auta da gasken gaske. Kasa jiran isowar Abba ta sai ta taka ta riske shi a tsakiyar falon. Ta rusuna tana masa sannu da zuwa gami da gaida shi duka tare da ƙoƙarin amsar ƙananun tarkacen da ke hannunsa. Shi nashi tsananin kulawa da kallon kewa yake amsa mata. Fuskarsa ta wadatu sosai da fara'a yana tambayar lafiyarta da mata jama'ar gidan gaba ɗaya. Hankalinsa yana kansu, ƙauna da kulawa da ke tsakanin Ani da Abba su ne abu guda ɗaya tak da suka rage waɗanda suke ba shi hope ɗin wataran ƙila zai iya aure. Soyayya da suke ma juna wani irin dasasshen abu ne da har yanzu yake tasiri tsakaninsu. Babu alamun kushewa samsam. Yanayin rayuwarsu yana burge su. Wata irin mu'amala Anin ke wa Abba, irin mu'amalar da bai taɓa ganin ta ba tsakanin mamansa da abi ɗinsa ba. Mu'amalar da bai taɓa zaton akwai ta tsakanin miji da mata ba. Gabanta ya ƙarasa shi ma kamar koyaushe cike da ban girman nan da yake jin sa har cikin ruhinsa ya tsuguna yana gaida ta. Bata iya tsayawa saman kanshi ba saboda girman shi ma da yake bashi sakamakon sunan Muhammadu da yake da shi. Da wata ajiyayyar kima da martaba da take ganin sa da shi saboda dattakon halinsa da ta sani tun bai cika shekara 18 ba. Uwa uba yadda yake tattalin farin cikin ta kaɗai ya sanya kowane lokaci take jin tamkar jikinta ya tsaga ya fito. "Lafiya alhamdulillah mai babban suna, jikina warware tuntuni, dama ta jima bata tashi ba, akasi kawai aka samu a ranar. Na bi tunanin kuma matar da muka yi sallah tare ne turaren ta yi min ƙarfi." Ɗan ƙwarya-ƙwaryar zama suka yi cikin falon na duba lafiyar juna. Ƙananan zolaya tsakanin Amna, Faruk da Musaddiq. Abban yana shiga yana raba gardama. "Abinci ya zama ready, za ku shigo ku watsa ruwa tukunna ko?" Ta faɗa tana duban Abba mai gayya mai aiki. "Hakan yana da kyau ko mai babban suna?" Ya maida tambayar ga Fuad. Murmushi ya saki suna girmama ra'ayinsa.
Sunan da yake ɗauke da shi ya bashi wannan girma a iyalin da suka san girma da martabar suna. Wani abu da samsam bai gani ba ga Mama, tana iya kiransa a lokacin ƙuruciya da sunan da kuma zabga masa zagi, faɗa da sauransu. To Abba, ya amsa Alhaji Hamza yana miƙewa. Faruk ne ya miƙe ya ɗauki luggage ɗin Fuad ɗin yana nufar ƙofa.